Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan dokokin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa. Har yanzu muna ƙarƙashin alamomin rubutu, inda muka fara ɗaukan alamomin rubutu, su ma muna bayani dangane da su. Kuma ya zuwa yanzu mun yi bayani dangane da wasu nau'ukan aya, inda muka ce aya iri-iri ne. Akwai asalin babbar aya wacce ita aka fi kira da aya, wanda ɗigo kawai ake yi. Sai kuma muka ce akwai ayar tambaya wacce ake cewa alamar tambaya, sai kuma ayar motsin rai wacce ake cewa alamar motsin rai. Mun yi bayanin babbar aya, sannan mun yi ayar tambaya, yanzu kuma za mu ɗauki ayar motsin rai, wato alamar motsin rai, domin mu yi bayani dangane da ita. Alamar motsin rai ko ayar motsin rai. Alamar motsin rai, motsin rai ko kuma ayar motsin rai. To mecece alamar motsin rai ko ayar motsin rai? Yadda ake rubuta ta, ɗan sanda ne ƙarami ake ja ko ɗan layi ƙarami ake ja a tsaye, sai kuma a yi ɗigo a ƙarƙashinsa. Ɗan layi ƙarami ake ja sai a yi ɗigo a ƙarƙashinsa. Daga nan an samar da ayar motsin rai ko kuma alamar motsin rai. A ina ake amfani da alamar motsin rai ko ayar motsin rai a cikin rubutu? Ana amfani da ayar motsin rai ne a cikin rubutu yayin da aka ci karo da rubutun da ya sosa rai. Na farko kenan, wanda ya sosa rai, sosa rai. Idan wani abu ne mai sosa rai, misali, kai ka ji abin takaici, ya sosa rai, kai ka ji abin takaici, sai a sa ayar motsin rai. Ko kuma wani abu mai matuƙar ban mamaki, ban mamaki, wani abu ne mai ban mamaki ya faru, ya faru, misali wani nasara ta same shi ya yi mamaki, ko wani abu ya faru na ban mamaki, za a saka, yayin da aka rubuta za a saka alamar motsin rai. Sosa rai, ban mamaki, ko kuma tsawa, tsawa ko faɗa, yayin da aka yi magana cikin tsawa ko faɗa ko kakkausan umarni, kakkausan umarni, kakkausan umarni. Duk ire-iren waɗannan ana amfani da alamar motsin rai yayin da aka ci karo da su a cikin rubutu, ko abu mai sosa rai, mai ɓata rai kenan, ko abu mai ban mamaki, matuƙar ban mamaki. Hadiza ta zo ta, ko Hadiza ta haihu fa, za a saka saboda an yi mamaki. Ko aka yi tsawa, tafi daga nan, za a yi saka alamar motsin rai. Ko kuma aka ba da kakkausan umarni. Tsawar da na yi ɗazu ita ma umarni ce, to tsawa ko da umarni ko ba umarni ba ana sa alamar motsin rai. Haka idan kakkausar umarni ne ana saka alamar motsin rai. Don haka akwai kalmomi daman kalmomin motsin rai. Za ku ga ko su kaɗai aka ambata a cikin rubutu za a iya saka alamar motsin rai idan dai sun zo ne a muhallin da suke nuna motsin rai ɗin. Misali in aka ce wai, za a saka motsin rai ɗin nan. Wai, yau na gaji kam. Yau na gaji kam. Wannan jimlar ma tana iya ɗaukan motsin ran kuma tana iya kasancewa ba motsin rai ba. Idan duka motsin ran ya ƙare a nan, shikenan za ta ɗauki aya. Idan kuma bai ƙare ba, ita ma za ta ɗauki alamar motsin rai. Akwai irin su kash, shi ma yana iya ɗaukan motsin rai. Akwai irin su wayyo, shi ma yana iya ɗaukan motsin rai. Akwai irin su haba, haba. Kun ga dai haba tambaya ce, ana iya sa mata alamar tambaya ko? Amma yanda aka faɗa ɗin haba cikin firgici da kaɗuwa ko mamaki. Don haka tana iya ɗaukan alamar motsin rai saboda ta sosa rai, tana nuni ne da rai ya sosu. Za mu rubuta wasu jimloli wanda suke ɗauke da alamar motsin rai. Misali, Ya faɗi fa. Yawanci ba na son misali da baƙar jimla, amma a motsin rai dole ne sai an yi amfani da baƙar jimla. Ai rai ya yi halinsa. Ai rai ya yi halinsa. Ma'ana ya riga mu gidan gaskiya, don haka an saka alamar motsin rai. In aka ce ɗin ma ya faɗi kwasa-kwasansa, ya faɗi kwasa-kwasansa, ya faɗi kwasa-kwasansa. Nan ma za a saka motsin rai saboda abu ne mai sosa rai da aka faɗa, kuma yadda aka yi furucin shi yake ƙara nuna wa da sosa rai ɗin. Ba bayani aka yi cikin lumana ba, an faɗa cikin mamaki da jinjinawa al'amarin cewa ya faɗi kwasa-kwasan nasa, bai yi ƙoƙari ba kenan a aji. Da haka duka ire-iren waɗannan jimloli ne da ake saka musu alamar motsin rai bayan kalmomin alamar motsin rai da muka ba da misalansu a baya. Baya ga haka kuma za mu duba dangantakar alamar motsin rai da sauran alamomin rubutu.
Ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Da sunan Allah mai girma shi ke iko ko a ina, ka ƙara basira a ƙwaƙwalwa tawa da ke a cikin kaina, na tsaro zance rarara da babu kure ciki ko sauna, akan ta fasahar 'yan Hausa da ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Ninka salati ga Rasulu manzo mai ƙarshen girma, Muhammadu ɗan Abdullahi mai ƙima mai alfarma, har da iyalai na gidansa sahabu mazaje shafama da sauran masu biyar sunna a faɗin duniya ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Wani ya ji ina ta zubar zance a kan ta fasahar 'yan Hausa, na ce duk a tsaranta ta fi gaban kanwar lasa. Sai ko ya ce ‘yar Hausar ce ta zamto gagarabun gasa, na ce masa tabbas kuwa Hausa ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Na ce mar ba na magana ta sai fa da hujja mai ƙarfi, zauna sannan saurara in baka bayani don zai fi. Idan da abokai ka kira su ku ji ni a tare ba laifi, a ƙarshen zance na tabbas ku gane ficenta ta ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Da fari a harsunan.